Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hauwa, ƙungiyar mayaƙan Hamas ta bayyana ƙudurin mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirin sake farfado da tattaunawar takaita mallakar makaman nukiliya da ƙasashen Rasha da China. Sannan Amurka ta shirya kakaba harajin da ya dace da harajin da duk wata ƙasa za ta kakaba ma kayayyakin Amurka.
A ɓangaren rahotannin, za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kasafin kuɗin bana mafi girma saɓanin yadda aka saba a watan Janairu zuwa Disambar kowace shekara a baya, a wani yanayi da 'yan Najeriya ke ci gaba da ji a jika.
Najeriya muna cikin hali saboda wasu canje-canje da aka yi, kamar na cire tallafin mai da sauransu.
Idan shirin ya leƙa Ghana, albarkacin bikin ranar rediyo ta duniya, masu ruwa da tsaki sun buƙaci a mai da hankali wajen kula da inganta rayuwar ma'aikatan rediyo domin ganin ba su saki layi ba a yayin gudanar da ayyukansu.
Rediyo yana ɗaya daga cikin hanyoyi na sadarwa wanda yake an dogara da shi, kuma ya daɗe ana amfani da shi, amma wani abin mamakin shine.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma tafe da shirin Manuniya tare da Isa Lawal Ikara, amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Ƙungiyar mayaƙan Hamas ta bayyana ƙudurinta na mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila a jiya Alhamis, yayin da masu sulhu suke aiki tukuru don ganin an ci gaba da hana fada a daidai lokacin da ake zargin karya sharuɗar yarjejeniyar da barazanar sake ci gaba da yaƙi. Ba ma fatan yarjejeniyar tsagaita wutar ta rushe a yankin Zirin Gaza, sannan muna da muradin ganin an aiwatar da ita da kuma tabbatar da cewa Isra'ila da ke mamayar ita ma ta amince ga baki ɗaya, in ji Abdullatif Alkanuwa, mai magana da yawun Hamas. Kawuna ya kuma yi sukar abin da ya ayyana da kalaman barazana da tsoratarwa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban Amurka Donald Trump suka furta, yana mai cewa ba sa taimaka ma kiyaye sharaɗin yarjejeniyar tsagaita wutar. A farkon makon nan Hamas ta zargi Isra'ila da saba yarjejeniyar tsagaita wutar, inda ta ci gaba da kai wa al'ummar Gaza a harin sama, sannan ta hana shigar da tallafin jinƙai. A jiya Alhamis ne shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana so ya sake farfado da tattaunawar takaita mallakar makaman nukiliya da ƙasashen Rasha da China. Sannan ya ce yana fata daga bisani duk ƙasashen uku za su amince su rage yawan kasan kuɗaɗen da suke warewa ɓangaren tsaro a kasafin kuɗin kasashensu gida biyu. Da yake yi wa manema labarai bayani a ofishin shi a fadar White House, Trump ya yi korafi a kan ɗaruruwan biliyoyin dalar da ake warewa don kera makaman nukiliya a ƙasar. Sannan ya ce yana fatan samun amincewar abokan hamayyar Amurka su ma su rage kuɗaɗen da suke kashewa a wannan fannin. Ya ce babu dalilin da zai sa mu ci gaba da kera sabbin makaman nukiliya. Mun mallaki makaman nukiliyan da yawansu ya isa su mahallaka duniya sau 50, 100 ko mafi, kuma wai a ce har yanzu muna ci gaba da kera wasu sabbin makaman nukiliya. Su ma suna kera sabbin makaman nukiliya. Ita ma China tana kera sabbin makaman nukiliya. Yayin da tuni Amurka da Rasha suka mallaki makaman nukiliya masu yawan gaske tun bayan yaƙin cacar baki, Trump ya yi hasashen cewa China za ta kamo su a fannin kera makaman nukiliya da za su yi mummunar barna cikin shekaru 5 zuwa 6. A wani ɓangaren kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ɗau matakan da ka iya kasancewa mafiya tasiri masu alaƙa da kasuwanci da ƙasashen waje tun farkon wa'adin mulkin shi na biyu. Trump, wanda ya rattaba hannu akan wani umarnin zartaswa da ya buƙaci ɗaukar matakan da suka kamaci waɗanda ƙasashe suka ɗauka akan sanya wa kayayyakin Amurka haraji a ofishin shi da ake kira Oval Office, ya ce idan kuka sarrafa kayayyakinku a Amurka, ba za mu sanya wa kayayyakinku haraji ba. Manufar ita ce rage gibin da aka samu a kasafin kuɗin Amurka da aka kiyasta ya kai kusan dalar Amurka tiriliyan 2. Shugaban ya kara da cewa wannan matakin ya yi wa kowa adalci, kada wata ƙasa ta yi ƙorafi. Trump ya umarci wanda ya zaɓa a matsayin wanda yake so ya yi aiki da shi a matsayin sakataren kasuwanci, Howard Lutnick, da wanda yake so ya yi wa mukamin wakilin kasuwanci, Jamieson Greer, Su jagoranci tawagar jami'an da za su lissafa sabbin harajin da aka lafta ma kayayyakin da Amurka take shigar da su ƙasashen abokan kasuwancinta. To, ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ƙarashin labaran. Kafin nan yanzu bari mu je ga wakiliyar mu Abuja, Madina Dauda, inda ta shaida mana cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kasafin kuɗin bana mafi girma saɓanin yadda aka saba a watan Janairu zuwa Disambar kowace shekara a baya. Kasafin ya ƙunshi ƙarin kuɗin shiga da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana samu a wasiƙu biyu da ya aike ga majalisar, inda ya ɗaga kasafin daga naira tiriliyan 49.7 zuwa naira tiriliyan 54.99 bayan gabatar da kasafin kuɗin ƙasa tun cikin watan Disamba.
Abin da ya ɗauki hankali shine a ranar 5 ga watan Fabrairun nan sai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗaga kasafin kuɗi daga naira tiriliyan 49.7 zuwa tiriliyan 54.2, inda ya bayyana ƙarin kuɗaɗen shiga da wasu manyan hukumomin gwamnati ke samu. Shugaba Tinubu ya miƙa gyaran kasafin ta wasu wasiƙu guda biyu daban-daban. A cewar shugaba Tinubu, ƙarin kuɗin da aka samu ya kai tiriliyan 1.4 daga hukumar tara haraji ta ƙasa, wato FIRS, da tiriliyan 1.2 daga hukumar kwastam ta Najeriya, da kuma tiriliyan 1.8 da wasu hukumomin gwamnati suka samu. Shi ne kawo jimlar kasafin ya kai naira tiriliyan 54.99. Ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Gumi da Bukuyum ta jihar Sokoto, Suleiman Abubakar Gumi, ya yi bayani.
Najeriya muna cikin matsakaicin hali saboda wasu canje-canje da aka yi kamar na cire tallafin mai da sauransu. To yana da bukatan kuɗin nan da aka tara a mai da su ciki. Shi sa kun ga budget yana da girma sosai, ya kai kusan triliyan 54.2. To kaga yana da yawa sosai. To kuma wanda ya ninka ninka na da, wanda kuma muna fata wannan kuɗin da sabon tsarin ya samu ya tara ya zama an mai da shi cikin al'umma da sauri. To in aka samu aka kashe wannan kuɗin yadda ya kamata, to muna kyautata zaton tattalin arzikin ƙasar nan zai farfaɗo cikin wannan kasafin da aka yi, insha Allah.
A nashi nazarin, ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi, Dr. Awalu Abdu Gwalabe, ya koka ne cewa ana ta yin kasafin kuɗin ne amma talakawa ba sa ganin sa a ƙasa.
To kana da budget guda huɗu a shekara ɗaya suna tafiya. Har yanzu budget guda hudun nan a shekara ɗaya baka yi da su ba, baka kuma kawo hanyoyin da talakawan nan namu na Najeriya za su ji daɗi ba. Yau rayuwa ta zama mai tsada. Abin da ka san shi da farashinsa ba haka yake ba. Shi kansa abinci da kai a faɗa ka faɗa a wancan bajet ɗin cewar abinci zai sauka, abinci tashi yayi. Talaka bai iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, talaka bai iya sayan abinci ya ci a gidansa.
Ko me yasa shugaba Tinubu ya ƙara yawan kasafin cikin gaggawa a daidai lokacin da 'yan majalisa ke aiki a kai, maimakon ya kawo shi a matsayin ƙwarya-ƙwaryar kasafi daga baya? Ministan watsa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris Malagi ya yi bayani cewa.
Daga lokacin da aka yi aka shirya wannan bajet din kawa lokacin yanzu, sai aka zo aka ce ma shugaba Bola Ahmed Tinubu, a kai fa tsaya fa, an fa ƙara samun kuɗi. Ya ce a to tunda an samu, ai kuɗin da dama na mutane ne, a maida shi cikin budget, a mutane aiki da shi, a sa shi harkar gona, a sa shi a bankin gona, manoma su je su ranci kuɗaɗe su je su yi harkar noma, a sa shi a harkar ma'adanai, mutane su je su samu kuɗi su shiga wannan, a buɗaɗa wannan sakta ɗin. Wato gurin shi ne cewa nan da ba da jimawa ba kusan kowa wannan yalwa da ake ta ganin babu, to in Allah da za a samu yalwa a ƙasa, kuma an fara kenan.
A farkon wannan shekara ne aka fara aiwatar da kasafin kuɗin shekara 2024, kuma ana sa ran kammala shi a watan Yuni na shekara 2025 kafin a kai ga aiwatar da sabon kasafin na bana. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Masu tsaro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za ku iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga Aisha da ƙarashin labaran duniya.
Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi kira ga mambobin NATO a ƙasashen Turai su ƙara yawan kuɗaɗen da suke baiwa ƙungiyar domin tsaron Turai, yayin da ita Amurka kuma za ta mai da hankali akan mutunta alkawarin kare yankin Pacific. Wannan mataki ne da ya ce yana kyautata zaton zai buƙaci ƙawayensu na Turai su ƙara yawan tallafin tsaron da suke bayarwa daga kaso 2 na yawan kuɗaɗen shiga da Shigansu zuwa akalla kaso 5. Idan muka ga dama mu yi ta bayani akan ka'idoji. Ka'idoji suna da mahimmanci, amma ba ka iya harba ka'idoji ba, ka iya harba tutoci ba, sannan ba ka iya harba jawabai masu ƙarfi ba. Babu abin da zai maye gurbin yin amfani da ƙarfi, in ji Hegseth ga manema labarai jiya Alhamis a shalkwatar NATO a birnin Brussels. Bara ƙawayen NATO da Turai ga baki ɗaya sun kashe kaso 2 na rarar kuɗin da suka samu da yawansu ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 380 a karon farko bayan da aka tsara manufar ba da tallafin tsaro na kaso 2 a shekarar 2014. A halin yanzu Amurka tana kashe kimanin kaso 3.5 na yawan kuɗaɗen shigan ƙasar akalla a kan tallafin tsaro. Ƙasar Canada da sauran ƙasashen da ba sa cikin kawancen NATO na Turai kuma suna kashe kaso 1.4 na rarar kuɗin kasashensu a kan tsaro. A jiya Alhamis shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasar shi ba za ta amince da wata tattaunawar sulhu akan makomarta da ake shirin yi tsakanin Amurka da Rasha ba akan yadda za a kawo ƙarshen shekaru 3 da Moscow ta yi tana yaƙi da Ukraine ba tare da wakilcin Kiev ba. Ya ce a matsayinmu na ƙasa mai 'yancin cin gashin kanta, haka kawai ba za mu amince da wani zaman sulhu da za a yi ba tare da mu ba. Abinda Zelensky ya faɗa ma manema labarai kenan yayin da ya kai ziyara wani wuri da ake sarrafa makaman nukiliya a hanyar shi zuwa taron tsaro a Munich, inda ake sa ran zai gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yau Juma'a. Shugaban Amurka Donald Trump ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin a ranar Laraba. Sannan sun amince da fara tattaunawar sulhu don kawo ƙarshen yaƙin nan take, inda ya ba da shawara cewa ya yiwu ƙasashen biyu su gana a ƙasar Saudiya. Daga bisani Trump ya gana da Zelensky sannan ya sanar da shi abin da suka tattauna da Putin.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai birnin Kumasin ƙasar Ghana, inda albarkacin bikin ranar rediyo ta duniya masu ruwa da tsaki suka buƙaci a mai da hankali matuƙa wajen kula da inganta rayuwar ma'aikatan rediyo domin ganin ba su saki layi ba a gudanar da ayyukansu, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Hamza Adam zai aiko mana.
A yau 13 ga watan Fabrairun ƙasar Ghana kamar saura ƙasashen duniya suke shan bikin ranar rediyo ta duniya bisa taken karni guda na ba da labaru, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Ita dai wannan rana ƙungiyar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kirkiro ta ne a shekarar 2011 bisa tushen nuna muhimmiyar rawar da rediyo yake takawa a cikin rayuwar ɗan adam tun bayan da aka kirkiro sa. To sai dai wani babban ƙalubale da ke neman mai da hannu agogo baya a ƙoƙarin da ake wajen ilmantarwa da nishaɗantar da al'umma ta ɓangaren rediyo a ƙasar Ghana ita ce rashin inganta rayuwar masu sana'ar a gidajen rediyo, musamman ta fanni na Hausa. Malam Fahad Adam na ɗaya daga cikin waɗanda wannan matsala ya taɓa shafa a lokacin da yake aiki da wata rediyo na cikin gida.
Rediyo yana ɗaya daga cikin hanyoyi na sadarwa wanda yake an dogara da shi kuma ya daɗe ana amfani da shi, amma wani abin mamakin shine yadda mutane ba sa, ko in ce yadda masu sana'ar gidajen rediyo ba sa ɗaukar ma'aikatan da muhimmanci kamar yadda ya kamata. A za ga akwai matsala na yawan albashi, akwai kuma matsala na babban shi ba shi ne ma babban matsala to saboda idan baka da kuɗi ko kuma kuɗi bai ishe ka ba, ai ba maganar yin aiki yadda ya kamata.
Mafi ƙarancin albashi a Ghana a halin yanzu ita ce CD 18.1 a kowace rana, amma kuwa a wasu gidajen rediyo ma'aikata ba sa samun hakan. Wannan ko shakka babu yana janyo koma baya a ƙoƙarin da ma'aikata a gidajen rediyon ke yi wajen ba da gudunmuwarsu domin nishaɗantar da masu saulara. Alhaji Siboy Papa Angola, shugaban ƙungiyar manema labaru a cikin harshen Hausa a Ghana, na ganin ƙarancin masu shela a gidajen rediyo na ɗaya daga cikin matsalolin, kuma ya buƙaci da masu ruwa da tsaki su yi zama a teburin shawarwari domin ganin an shawo kan wannan matsala.
Rediyo kamar gidan kasuwanci, za ka kawo kasuwancin ka ne a tallatar maka da shi. Amma mun duba cikin mutanen mu yau na zangonnin mu ko mutanen mu musulmai, mutum nawa ke kawo talla A gidajen rediyon mu wai a shigar da shi. Saboda haka so dai wasa za ka gani cewa rashin kawo talla da rashin sani ya kamata wajen kasuwanci a gama da tallan nan shine abin da ke kawo cikas. Saboda in ka duba ainihin aikin ba shi ne abin da ke ba da rufa asiri ba. Ainihin jama'a da su suka san muhimmancin abin su ne suka yi da ma'aikata alhairi, shi ke sustain ma'aikata wajen aiki. Amma wanda za ka yi aiki ƙarƙashin shi in bai samu abin da ya kamata ba, ta yaya shi ma zai baka albashin da ya kamata? Shi abin ne mu yi kira ga waɗanda suke 'yan kasuwa, yi ƙoƙari suna kawo adres kasuwancinsu gidajen rediyo, su san cewa wajen ne da a sanya kayan a tsawake.
A ƙasashen Afirka, rediyo ta kasance babban hanyar samun labarai da nishadi duk da bullar shafukan sadar da zumunta da muhawara. Na tuntubi wasu al'umman Ghana kan tasirin da rediyo ke yi a rayuwarsu.
Sunana Musa Idris. Rediyo yana sa ni farantawa a rayuwana. Ina jin daɗi wani lokacin ina kwance na buɗe rediyo. Ina samun shirye-shirye, wani wa'azi da wani labari na duniya da sauransu. Ina iya sauraron wannan abin sosai. Yana faranta min rayuwana.
Muhammadu Yusuf Abdullahi. To gaskiya rediyo dai ba abin da za mu ce sai da mu kara gode ma Allah. Zuwa rediyo kirkiro ta wallahi amfani ne ga dukan baki ɗaya. Don labarai da ya faru duk ta duniya. An a turu rediyo sai kaga an ji shi cikin sauƙi da sauransu.
Hamza Adam, muryar Amurka daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa kan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Ana ci gaba da taka takun takaddamar kankantar kuɗin ma'aikatar yaɗa labaru a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar da 'yan masa ke cewa a gaskiya akwai gwarama.
In South Africa, wadda take ita ce second largest economy na Africa, ta iya ba da biliyan 450 ga information, ban ga dalilin da zai sa Najeriya ta ba da biliyan 8 ba.
Game da kuncin rayuwar da gwamnati ke cewa a ci gaba da haƙuri a Najeriya kuwa, wasu masu sharhi ne ke cewa ai kuma duk da haka gashi nan manyan ƙasar na ci gaba da yi wa kansu alfarma.
Sun mana alkawari cewa sun zo sun tarar da matsaloli ne za su gyara. To amma abin da yake faruwa shine muna ganin gyaran da suke yi ne a irin motocin da suke shiga ne na alfarma na miliyoyin da ya wuce hankali. Muna kuma gani a bukukunan da iyalinsu suke yi da suke raba dala.
A majalisun Najeriya da Ghana kuwa ci gaba da ɗaukar ɗumun ɗumama juna ne ke ƙara kawo takaddama.
Muna maganan $8.5 billion. $8.5 billion. Mu za mu tsaya a kai. In ba ta yiwu ba, zan ba da takarda na bar kwamiti din.
Cece kucen da ya faru hali ya kai ga rushe teburori da bata ababen magana cikin parliament mu na Ghana. Abu ne da yake gaskiya mu mutanen Ghana ba mu ji daɗi ba sam.
Waɗannan ba wasu sassa muka sassaƙo cikin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku cikin hikima. Shiri na 208 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da duk ranar Juma'a yakan ƙara girma. Girman kuma amma na kasafin kuɗin ma'aikatar yada labaru ne ya sa Majalisar Dattawan Najeriya dagewa akan cewa akwai buƙatar ƙarin kuɗi idan dai har talaka ake yi wa hidima. Shugaban kwamitin ma'aikatar yada labaru a Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya, Sanata Garba Musa Mai Doki, ya ce ya lura da kankantar kuɗin ma'aikatar labarun nan na iya sa ma'aikatar ta suma.
In South Africa, wadda take ita ce second largest economy na Africa a bayan Najeriya, ta iya ba da biliyan 450 ga information, ban ga dalilin da zai sa Najeriya ta ba da biliyan 8 ba. Nawa ne kenan an raba information per capital? Bai kai ko naira guda ba.
To ko kila saboda ita ma'aikatar watsa labaran ita ce kaɗai ta kawo wannan kasafin, bata hada da sauran gidajen rediyoyi irin na gidan rediyon Najeriya da talabijin na NTA da sauransu ba.
Kowa da kowa Ƙarƙashin Ministry of Information and National Orientation yana nan, Radio Nigeria suna nan, NTA suna nan, National Orientation suna nan, dukkansu suna nan wurin. Kuma duk abin da suka samu sun gwada muna bara, kuma sun jefa shi a jihun gwamnati, kuma bai taka kara ya karye ba. Kuma in babu investment, kowa ya yi so ya je wajen private kafafe ya yi magana. Amma in aka yi investing, aka sa mutane ƙwararru da training, aka sa kayan aiki na gari, yadda yake ko ina ana iya jin mu, ko ma mutum nawa suke so su yi caji commercial ɗinsu, za a iya yadda. Amma in babu wayannan, kasan commercial na NTA Birnin Kano ko Zuru ba a jin shi, to don me za su sa ka biya?
Shi kuwa mai sharhi a kafafen yaɗa labarin Najeriya, Malam Awal Yakub Baban Yara, cewa yake har yanzu fa akwai katakata cikin kudurin dokar harajin da ake ta faman takaddama.
Babba daga cikin abin takaicin shine ya za a yi ka biya haraji a tara, sannan kuma gwamnati ciro haraji nan da ka tara ta ɗauka ta kuma riƙa ba 'ya'yanka bashi, kuma in ta ba su bashi don su yi karatu, za kuma su rinka zuwa suna ta'ammali da kuɗin da kuma za a iya riƙa kuma cire musu haraji, wato abin da Bature yake ce ma wanke kifi da ruwan jikin shi. Ba daidai ba ne wannan. Kuma wannan yana cikin abubuwan da aka kunsa a ciki. A taƙaice, kundi huɗu ne, a kundi ɗaya ne suka je suka yi gyara a waje ɗaya, shikenan suka ce sun gama gyarawa. Abubuwan da kundayen nan za su taɓa na dokokin ƙasa waɗanda da lafiyansu lau an saba da su sun kai guda 20 zuwa 30 na hukumomi daban-daban, wanda kuma tasirinsu, mummunan tasirin da za su yi ga al'umman ƙasa, zai fara daga ran da aka yarda da dokar nan, zai kai kuma shekaru 50 ana fama da raɗaɗi da matsaloli da wannan gyare-gyaren dokoki zai haifar.
Amma fada shugaban ƙasa ta fito lokuta daban-daban tana nuna da cewa akwai falala da haske da za a samu a dokokin nan, kawai an ki tsaya a fahimce su ne.
Bahaushe ya ce kare in ana biki a gidansa ya gani a ƙasa. An mana alƙawura, an ba manta ba, a zamanin tsohon shugabanmu mai girma Muhammadu Buhari cewa mu yi haƙuri, gyara ake yi, za a ji daɗi. Amma mun lura cewa ba a ji daɗin ba, sai dai shi mun gani ya tashi daga mai kyauta da naira ya koma na kyauta da dala. Sannan kuma su ma waɗannan shigowansu shekara 1 da watanni zuwa shekara 2 sun mana alkawari cewa sun zo sun tarar da matsaloli ne za su gyara, tun daga gwamnoninmu zuwa shi shugaban ƙasanmu. To amma abin da yake faruwa shine muna ganin gyaran da suke yi ne a teburan su idan suna tarurruka, muna gani a irin motocin da suke shiga ne na alfarma na miliyoyin da ya wuce hankali, muna kuma gani a bukukunan da iyalinsu suke yi da suke raba dala. Sun hana mu morewa da jin daɗin albarkan da Allah ya makasanmu.
Daga Majalisar Dattijan Najeriya kuwa, shugaban kwamitin bin diddigin yadda ake tattara kuɗi da kashe su a masarjan tare Najeriya, Sanata Ahmad Ali Wadada, ne daddage kan hukumomin da ke gabzawa kwamitin shigaddama.
Gashi nan kun je kun shirya takardu akan yadda za a ƙara haraji, za a ƙara menene. Ba za ka zo wurin kwamiti ba na public accounts ka yi mana bayani? Ai ba gadara ba ne, ba wani burgewa ba ne gare mu ka ce ka samu tiriliyon kaza, yaya ka same su? Kamfanin tace mai, akwai petroleum profit tax. Daga 2017 zuwa yau muna maganan $8.5 billion. $8.5 billion. Mun rubuta masu, ba an san kirki. Mun rubuta wa Federal Inland Revenue Service, an san da suka ba da da takardun da suka ba da. In ka ga takardun banki, idan suka ga wannan takardun za su kai Federal Inland Revenue Service.